Na uku daga abin da za mu gane a nan shine, to dai shi wannan shugaban sarki ne na garin duka, to amma haka ya ɗauko ya je ya ba wannan mutum haƙuri don Allah ya yafe mishi, ya gafarce shi, gidan shi da masallacin da ya rushe ce a gyara mishi abinsa. Bai kyautata masa ba, bai ta masa, bai ji daɗi ba, ya ji daɗi. Saboda haka kada mutum ka mishi abu bai ji ba bai gani ba, ko ka mishi wani abu kuma ka ƙale shi akan wannan bakin cikin ba ka gyara mishi ba. Saboda haka ina kira ga gwamnati Najeriya, mutanen da suka rushe mawa gidaje ba su ji ba su gani ba, su zo su gina musu gidajensu, gurin bautan Allahnsu zo su gina musu. Ila sun kashe musu ya'ya ne, to nan za su iya cewa za su raya musu 'ya'yansu? Ba za su iya ba, sai su lallaɓe su su ta ba su haƙuri. Kaga da nan ƙila damuwan nan sai fita. Amma abbasu sun rushe musu gidaje, ba su je sun ƙara musu ba, ba su musu komai ba. To kaga wannan damuwan ko sai ya sa cewa su ma ɗin sai a sa hannu da su akan sa zama a ce ba lafiya. Kaga sa da me yasa ba a kyautata musu ba? Amma tun da an musu, sai a suka su sa girman kai fa, su ajiye shi, su je su ba su haƙuri, su yi haƙuri, su saboda kaza ne suka yi kaza, to yanzu to su yi haƙuri, da fatan ba za a ƙara ba. Mun suka amsa cewa sun ji ba za su ƙara ba, to da fatan ba za a ƙara ba, to sai su dawo musu da gidajensu, idan su rusa musu ne su gina musu abinsu. Ka gani, sai su kyautata musu, sai su ji daɗi. Ganin ma wani aikin manzon suke yi sai suka sa a rushe, to sai suka musu haka za su ce kai, to in fa sun ƙara za a ƙara rusa musu, sai su dina. Amma an ƙare su da hakan ba sai su ta yi ba, sai su ce tun da yanzu ai ba su da shi, to sai su ƙara yi tun da ba mu, a'a, sai a kyautata musu. An kashe musu 'ya'ya ne, ila ma mata ne, ko an ɗauke musu 'ya'yansu ko matansu ne, ko an rusa musu gidaje ne, amma mai da musu da abin su, a gina musu abubuwan da aka suka rasa, a da musu da shi, sai dai in ba rai ba, to wannan kuma sai a lallaɓe su bisa ga su haƙuri. Insha Allah za a samu ai zaman lafiya. Amma an kale su ga gashi ga kuma ba a zo an taimaka musu ba, ba gina musu aka je aka yi ba, ba haƙuri aka ba su ba, an kale su kai da bakin cikin su, bakin cikin su kai, ba gina musu ba sai bakin ciki, suna tunanin yanzu to da wani kuɗin za su ƙara ginawa. Sai ku je ku ba su haƙuri, ku gina musu. ‘Ya'yansu ne an kashe musu, sun shiga damuwa, ai ta ba su haƙuri, a lallaɓa su, a musu wannan, daga nan sai damuwa ya fita. Kaga sai a samu zaman lafiya. Kamar yadda ya faru can a Amerika, mun lura mu ga cewa 'yan gwamnatin Amerika lokacin da suka kashe wani mutum ɗaya, mutum ɗaya fa kwaɗai, gwamnatin Amerika da suka kashe shi, suka je suke ta ba ɗan ɗan mutum ku haƙuri, ɗan ma wanda bai ci sa'a na ɓoye shine suka je suna ba shi haƙuri. Shugaban ƙasar Amerika da kanshi ya ga cewa kada fa wani abu ya faru, sun kashe mu wani ɗa baban shi. Haka da kanshi shugaban ƙasar Amerika ya je da kanshi ya yi lean down a ƙasa yana ba yaron haƙuri. Yaron shi mai sani yana ba shi haƙuri, ka yi haƙuri, mun kashe maka mahaifinka, ka yi haƙuri, ka ji. Kaga yana ba shi haƙuri da kanshi fa, ya zuƙan nama ɗan. Ka gani, sai ya cire girman kai ko nuna yana shugaban ƙasa, shi zai je ɗan wannan yaron zai ma ba haƙuri shi ba. To shi mutumin shi wani ne? A'a, sai ya cire girman kan, ya je ba yaron haƙuri, ya ma zuƙun mishi. Shi yaron da ba babba ba, sai ka ce sa'a na ke ɗan ƙarami. To haka shi ma je fa yana zuƙun na mishi, yana ba shi haƙuri. Kaga saboda haka sai Allah kuma ya zo nan da ƙasar su lafiya. Mun san dai shi wanda aka kashe ba musulmi, dan shi kanshi ba musulmi ba ne, shugaban ƙasan ba musulmi ba ne. To su da cewa yawancin duk yawancin su kafirai ne, amma yau kuma hakan su suna sun fi mu wayo. Abubuwan da zai sa a samu zaman lafiya mu namu ba mu aiki da shi, su sai su dinga ɗan ɗiba, suna gani, suna ɗauka, suna aiki da shi a ƙasansu. Mu kuma sai mu ƙale. Mu gashi nan Najeriya mun dai san cewa ƙasar masu ilimi ne dai, to amma mu ba mu aiki da irin wannan abun. Mu muka kale, in dai za mu je a ba da ne za mu iya bayarwa, amma mu ba mu aiki da shi ba. Su kuma da cewa ba na malaman ba ne, amma su kuma sai suna ɗaukan wanda mu muka kale, suna ɗauka su suna sawa ƙasansu don samun zaman lafiya, kuma dukan su yawancin su ba musulmai ba, kuma suna haka. Saboda haka shine point na uku a cikin wannan kisa. Kagan shugaba da yanzu sai ya je ba wannan rahibu, ya ba wa ne Jureju Haƙuri.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV, wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta, wato hepatitis C da D, da kuma ma wanda ya tsananta, wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Su ma masu fama da matsalar sikila, wata kan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.